Kasuwanci na littafi na 27. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alinsa sabbansa da masu suka bi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin kasuwanci na littafi na 27, yayin da littafin da gabata littafi na 26 muka dakata daidai inda Mina ta tambaya Amir, wanda ya san ciwon shi dama ciwon sa na sha'awa na motsawa sama-sama, to har da ma shi yau ya ce ba za ki gane ba ne Mina, ciwon nan guda biyu ne suka haɗu suka zama min abu ɗaya. Da tausayi Mina ta ce sannu, Allah ya baka lafiya. Ma saurare, a littafin da gabata a wurin ne muka dakata, yayin da ni ma na ce amin Amir, Allah baka lafiya. Ku kuma me kuka faɗa ne? Ko Allah ya ƙara masa ciwon ne? Ni ban sani ba dai, amma dai ni dai na san dai ni kan na ce Allah ya bashi lafiya, tunda dai abun nashi guda biyu ne, sai ya samu ya shiga da duka duka dai. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma shikenan sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Amir ya ɗan kalle ta kaɗan dai ya ga dai za ta bar ɗakin, nan take ya fara nishi yana oh wash, wayyo Allah cike na. Da sauri Mina ta dawo gabansa a gigice, ta haura saman bed ɗin tana ciki tana kuma ciki kuma again, ko maganin ne Amir? Amir fari yayi da ido kamar ma wani zai suma. Mina ta ruɗe har da kuka tana dan Allah ka tashi kada ka mutu kaji, tana jijjiga Amir ya ƙara lankwashe ido. Mina ta ga dai fa kamar ma yau ya ɗauki hanyar mutuwa, gashi ma ya wani ƙanƙame cikinsa sai dai ma da mararsa yana matsewa, ya dafe wajen gam ƙamƙam ya matse. Mina da ƙyar ta iya cire hannunsa saman marar, babu riga a jikinsa sai wando tirikota. Shaƙewa ta ji yayi yana shiɗewa kawai sai ta mai da hannunta saman mara ta sa tana latsawa ko ina ba tare ma da ta san ma me take ba. Amir daɗi ya gama kashe shi, sai nishaɗin daɗi yake da numfarfashin daɗi. A ransa ya ce hajja ma na girmi wayonta bare ma ke za ki kashe ni, ban shirya tafiya, ban shirya barin duniya ba, wayyo Allah na. Ita kuma tunaninta zafin ciwo ne, sai ta ƙara daƙewa tana kana jin sauƙin? Ayya Allah baka lafiya. Ya ce da ƙyar, ban ji me kika ce ba, faɗa min a kunne na. Sai yake kawai ta ji ta dango ta masa magana ya ƙara jin sweet. Haka dai ta kara bakin da a daidai saitin kunnensa Amir tare da cewa kana jin sauƙi? Wani sanyin daɗi ya ji nan take kafin ka ce mai Amir ya wani rikice ya kama Mina gam yana shiɗewa. Mina ana kukan tausayi wai yana jin jiki. Sai ga Amir har ya warke ras, ya samu natsa, zazzaɓin ma ya sauka, sai gumi ke keto masa saboda dama cutar tasa ta sha'awa ce, kuma garin latse-latse ta sauke masa ita, ya dawo hayyacinsa. Ita bata san ma me aka wakanar ba. Muryarsa ta ji ya ce babu kyau, Allah ya hana taɓa mutumin da ba muharramin ka ba. Kin wani jawo min, Allah zai fushi da ni. Ki tafi, zan fito, na ji sauƙi, na gode. Da sauri Mina ta cire hannunta daga cikin jikin Amir tana hararsa, ta sauka daga saman bed ɗin da sauri ta yi waje abinta, ta bar Amir yana dariyar jin daɗi. Ya san yau da ba dan Allah ya kawo Minar ba da mai bi ma mutuwa zai yi da ciwon sha'awarsa. Tuni ma dan rage zafin da yake yi da mata ma ya daina yanzu. Yanzu tuba yake so yayi, baya son kula kowace, baya son ya kula kowace ya mace, saboda dai ya ga duk dai bata lokaci ne kula 'yan matan nan ba tare da an shiga daga ciki ba. Minar na fitowa ta tarar ina zaune daram a cinyar Ayyan yana bani farfesu ina ci, sai shagwaba nake masa ina hawaye yana lallashi na. Tunanin Mina zan ji kunya kawai sai ta ga dai na yi mutsitsi ko a jikina, sai ma ƙara lafewa da nai a jikinsa ina shakar kamshinsa. Ai da sauri Mina ta fasa wucewa ta koma ɗakin Amir saboda wai ta ji kunya. Dariya ne kawai Mina ta a ranta tana ta wai sista me ma aka yi mata ne yau komai, wallahi gaba ɗaya ta zama ta kama ta anya lafiya, wai wai dan Allah me ya faru ne? Gaba ki ɗaya ta bi ta rikice musu. Amin lokacin ya shiga wanka, Amina ta ɗan jira wai ko za ta ga mun tashi, amma sai ta ɗan leƙa ta ƙofa sai ta ga muna nan muna holewa. Haka dai ta gwada ta fito da sauri ta shige bedroom. Maisha kuwa tana falon baƙi tare da Yarima suna hira. Ayyan ne ya ɗauke ni tare da cewa an ƙoshi haka, mu je ki kwanta, zan je wurin daɗi ko ka gaishe min da shi, sai na warke zan je. Har saman bai kwantar da ni tare da rufa min blanket. Bai daɗe da fita ba bacci mai nauyi ya kwashe ni. Yau daɗin kansa ya san Ayyan yana cikin farin ciki mai tsanani. Daɗi ya kalle shi tare da cewa faɗa min son, wani abin farin ciki ne ya same mu?
Ayyan ya fara dariya wacce Daddy ya rasa gane ta menene. Ayyan, na san baka ɓoye min komai, sanar min menene. Daddy, kunya nake ji fa, abin kunya ne. Sanar min na ji sai mu yi farin cikin tare ko? Daddy, na warke jiya, ya faɗa tare da runsa ido wai kunya. Murmushi Daddyn yayi na jin daɗi tare da cewa alhamdulillah, san Allah ya ƙara lafiya mai ɗorewa da nisan kwana. Je ka tun da ya kunya ta ka koma jiko. Da sauri Ayyan ya bar faɗin Daddy ya dawo namu. Kayansa ya cire da sauri, daga shi sai boxers, ya shigo blanket ɗina ya shige cikin abin. Wani lokacin mura nake damuna sosai da sosai, kun san hunturu ta zagayo. Sai wuraren ƙarfe 3 na farka na gan shi a jikina, ƙara lafewa ne a jikinsa ina shakar da daɗin ƙamshinsa mai sanyaya natsuwa. Hannunsa ya ɗaura saman ƙirjina yana baccinsa cikin natsuwa. Tunawa ne ma ba mu yi sallah ba, ga la'asar mata kusa fuskantar mu. Mai matuƙar kyau tare da sajen fuskarsa na shafa a hankali, shi ma a hankali ya buɗe idonsa ya sauke su a fuskata mai cike da shinshaɗi. Ba mu yi sallah ba, muna ta faman bacci. Na karasa ina sauka daga saman bed ɗinsa sai toilet. Na yi brush tare da wanka, na yi alwala, na fito sai lokacin ma ya shiga shi ma. Ban ma jira sa ba na fara yin gabatar da sallah. Na shafa lotion tare da turaruka na, na sa kayana, lokacin ma ya fito, la'asar ta yi. Na yi sallar, sannan na zauna a gaban mirror na tsantsara kwalliya ta dama tare da sa atamfa green riga da suke na yi kyau na mamaki. Ina gyara bedroom ya idar da sallolinsa tare da adda. Na gyara room ɗin har toilet ɗin komai kalkalkal, duk da dai ba wani lafiya ce da ni ba, amma fa haka na daure da na yi aiki na. Hajja ce tare da Abi suka shigo gidan, sun dawo daga gidan ko za su ga Daddy, amma gidan a kulle. Babu kowa, haka suka da jiki babu kwari, takaici ya bai mu Hajja. Abi ya ce yanzu ina za mu gansu? Hajja bakin ciki bata ɗauki ko kuɗi ko sisi a gidan ba, haka aka kore ta a gidan. Yanzu bata ɗauko ko kobo ba, ya za ta yi da rayuwanta? Haka kowa na gidan babu mai shiga babu mai shi dama. Gold ɗin matansa Abi ma iya 'yan kunnensu ne da abin hannu. Ba sa da komai, ga abinci har companies na ayyan sun je bai je aiki ba, kuma ma an hana su shiga. Zama suka yi kowa ya jugum jugum. Abi Sani ne ya ce Hajja, ba a faci ba, me za mu ci a gidan nan? Dole ciki sai ana ba shi haƙƙinsa. Abin Amir ya ce idan fa na gaji wallahi zan tsine wa Amir na huta. Yaro ɗan iska tambaɗaɗɗe ya bar mu ko kallon mu baya yi, yana can yana jin daɗin sa. Dama Hajji tana cikin fushi, aiko ta hayayyako da masifa, rufe min baki ɗan iska. Da wani bayan ka kawai mai zubin kwai da kwaɗi. Amir ɗin nawa zaka wani la'ana a hirɗinka, duk jikokina na fi son sa. Mujahid ya ce ai ba shi ya karzo min ba, duk ba ke ce kika jawo wa kowa ba kika ja masa. Hajja ta harare shi da goro da gogoronta irin na Yorubawa, ta sha bakin kwalle a ido, bajagau bajagau. Khalil ya ce mu kawai a san da yadda za a yi da mu mu ci abinci, wallahi yunwa muke ji. Umma Amir ta ce ga ɗan kunnen gold ɗina a sayar a siyo abincin. Haka ma matar Abbi Mustapha da Abbi Sani, sai matar Abbin yara duk sun ba da nasu. Hajja ta ce kai Sani ka je ka siyar da su ka siya kayan abinci, sannan ka kamin 10,000 a ciki zan ajiye a jihu, ka san zama babu kuɗi masifa ne. Abi ya ce haba Hajja, ko masu ɗan kunne ma ai ba ba su 1,000 ba, sai ke ce za a baki 10,000, kin san ba abinci har kayan girki sai an saya ko? Hanifa ta buɗe jakarta ta ce ni dai gashi na taho da 10,000, gashi a bawa Hajja mu huta. Ai da sauri Hajja ta fisge kuɗin, ko godiya ma babu. Sajida ta ce 5,000 gare ni, kwandala ba zan bawa wata katuwar tsohuwa ba, gashi Mujahid da Khalil ku riƙe a hannunku. Haka dai Mina duk cikin 'yan matan ta ce ga 3,000, ni Abin Mustapha zan bawa nawa saboda shi ke bani kuɗi idan na rasa, ku kuwa da ɗazun duk ni na siya muku waina da miya kuka ci kuka ƙoshi, ba zan ƙara muku ko sisi ba. Hajja ta ce Allah sarki duniya, ayyan da Daddy tunda suka mana komai ba su taɓa yi wa kowa gori ba. Wani ɗan yaro Sabir ya ce momi ruwa zan sha habu. Wani ɗan yaron Sabir ya ce momi ruwa zan sha babu. Hajja ta taso da masifa, za ka ci ubanka, kai baka da baka san babu ba, an ce babu ruwan roba a nan gidan sai biya wata babu. Ɗan iskan yaron ma ɗan matsiyaci, yanzu yaran nan saboda iskanci irin naka da tsiya zaka wani cewa sai ruwan gora. Sajida ta ce ka je ka balle kan famfo yaro ka kwankwaɗi ruwa, idan ma typhoid ta kama ka Ko hanji ne ya bule zaka je lahira kawai. Dan ni na san wallahi in dai haka za mu yi rayuwa, babu shakka mutuwar mu ta gabato. Cututtuka kaɗai ma san ishe mu, ruwan famfon nan ma suna nan a gurɓatace. Wallahi tallahi mutuwa kawai za mu yi. Ta haka shikenan mu kam tamu ta zo ƙarshe. Hanifa ta so sa cinyarta ta ce zuwa ce za ta kama ni kwanan nan ina ga. Mina ta ce ya ilahi, muna karɓar rayuwa fa. Mujahid ya sheke da dariya tare da cewa that is just the beginning. Matakar Hajja na raye. Kwana 2 kacal dundu Hajja ta zuba masa a baya. Kuka aka ji Hajja ta saki tana komai a ce ni ce, Allah ya isa, abin ya kai har mutuwa ma ake jawo min da lafiyata da ƙwari na, wayo Allah ni kan na shiga. Abi ya ce ki yi haƙuri, ba za su ƙara ba Hajja, a yi haƙuri. Hajja ganin ‘'ya'yanta maza na wajen ta fara shure-shure tana mutuwa za zo ka ɗauke ni na huta, ga jikoki birjik suna ji. Sai Khalil ne ya ja tsaki tare da cewa wuya kika ji, wuya kika ji. Shi yasa kike kiran mutuwa da san da muna gidan daula da jin daɗi, me yasa ma baki nemi mutuwar ba? Ki rufa wa kanki asiri, wallahi kar ki mutu yanzu sai kin tuba, idan ma ba haka ba ki ci duka wajen wala kere da bulalar wuta. Hajja tana hawaye ta ce ubanka da uwarka ka faɗawa haka, mutuwar ta zo ai ya fiye min wannan rayuwar ta talauci. Sabi an dai siyo kayan abinci, matan suka siyo kayan girki tare da na cin abinci duk na talauci. Haka dai gidan sai Abi ne ya je karɓi bashin hannun wani da yake bi 100,000, su ne ya samu ya siya wa kowa katifar karama, sannan aka sa wa gidan kaya da sauran kaya haka na talakawa. Kicin ma aka ƙara 'yan kayan cin abinci da kayan abinci. Ana ɗan cin garau garau duk yadda zai suka so ganin Ayyan ko Amir ya gagara. Har Yarima sun nema ya ƙi sauraron su. Ganin hakan Hajja ta ce su haƙura, ai in dai daɗi ne zai neme ta tunda uwarsa ce kuma yana yi mata biyayya, su ɗan yi haƙuri na ɗan wani lokaci. Gashi 'yan samari da 'yan mata sun hana a siyar da wayoyinsu manya tare da laptop ɗinsu, sun ce a mutu da yunwa akan a siyar. Gashi abincin da 'yan makaranta ma duk an bi an cinye. Kuɗin abin ma ya ƙare. Abincin ma saboda suna da yawa da wuri aka cinye shi. Gashi dai babu mai aikin yi ko kuma fita ba sa yi a unguwar ma, yaran ne kaɗai ke zuwa school. Abi ya ce kuɗin makaranta na ƙarewa sai dai a maida su ta gwamnati. Mujahid da Khalil kuwa su Abi sun yi da su su karkaɗe takardunsu su fara fita neman aiki, amma sun ƙi sam saboda ba a musu tarbiyyar neman na kai ba. An nuna musu tun farko cewa ka nemi naka ya fi akan dogara da kuɗin wani ko na ubanka. Ba su san wahalar duniya ba, ba a nuna musu duk waɗannan abubuwan ba. Su dai kawai an nuna musu ga dukiya nan a ɗiba a ci iya san rai. Su ne fa 'yan mata masu kyau duk sun bi sun ƙare, an fara duhu, duk da cewa dai suna da haske, amma saboda ba irin rayuwar da suka saba ba kenan sai suka fita daga cikin hayyacinsu, sai masifa da rashin kunya da suke wa kowa a gidan, musamman ma Hajja da suke ganin laifinta ne. Saurayin Minal ne ya bata 20,000 suka samu aka ɗan saka kafet a gidan a falo kawai. Sai da ta dinga roƙar shi ta zubar da ajinta sosai ɗan sha minti da ita sannan ta samu wannan kuɗin. Matan su Abi kuwa yanzu yar biyayyar nan da suke wa su Abi ashe duk ta kuɗi ce, yanzu faɗa da masifa kawai ke tashi a gidan, babu ma zaman lafiya kwata-kwata. Hajja da ta yi magana dai sai a zage ta. Hajja babu kuɗin zuwa wajen bokaye sai cin goro take ta babu dare babu rana. Tun daga wannan rana Hajja saboda ba ta son talauci take kiran mutuwa, ko a ɗakin ta sai ka ji ta ce mutuwa ki zo ki ɗauke ni, wannan rayuwa ta ishe ni, wayyo Allah ta. Ta ce to yaran wai ina ma suka ɓuya ko haka ko ina an kasa ganin su, da a ce ma sun buɗe mana gidan ma ai sai mu kwashi 'yan ƙadarorinmu da kuɗaɗenmu, kuma ba za a ma kafa ko banza ma wannan wanda muke da shi zai ishe mu, cewar Hajja. Hanifa ta ce a Hajja ki wa daɗi da ayyan baki mana, wallahi da ni ce tsine wa daɗi kawai zan yi. Harara Hajja ta zabga mana tare da cewa to ai ya fi ubanki da uwarki don ubanki. Abinci kaɗai ya kasa ɗaukan nauyin mu, ba zan tsine masa ba, idan ma uwata ce ke sai ki sa na tsine masa ko munafuka da haƙora kamar na gafiya. Kullum 'yan gidan Hajja ta gallabe su da kiran mutuwa kawai dai sai ɗan kullum 'yan gidan Hajja ta gallabe su da kiran mutuwa kawai dai sai ɗan matashi Sabir yau da dare ya shirya cikin fararen kaya tas. Kullum da ta addabe su da kiran mutuwa kawai sai ɗan matashi Sabir Yau da daddare ya shirya cikin fararen kaya tas, komai fari ya sa tare da shafa shak a fuskarsa, ya koma kamar dodo. Ya shiga ɗakin Hajja cikin tsakiyar dare, ya wani tsaya a kanta tare da canza murya ya ce, "Hajja." Figigi ta buga ihu daga kwance ta ga haka. Tunaninta mala'ika ne ko aljani. Ya ce, "Kin daɗe kina ƙiran mutuwa, yau gani na zo, ni ne mutuwa, yanzu zan ɗauke ki." Hajja sai ta fara ihun kuka tana ba da haƙuri. Sabir ya fice da gudu ya ɓoye a ɗakinsa, ganin Hajja za ta tara masa jama'a. Tun daga wannan rana Hajja ba ta ƙara ambatar sunan mutuwa ba. Abi cikin su uku kowa yana da ɗaki shi da matarsa, sai na Hajja daban. ‘Yan matan gidan kuwa manya da yara gaba ɗaya ɗaki ɗaya suke gintsewa wurin su su kwanta. Kowa da shimfiɗarsa, an yi kwanciyar kai da kai. Haka mazan ma kowa ɗaki ɗaya jal, manya da yara, haka kullum suke faɗa da masifa, babu ji babu gani, babu zaman lafiya a junansu sai dambe. Hajja ma ta bullo da rigimar ta, ita ta gaji da zaman banza, gwara ma a siya mata taskira irin ta tsofaffi da mazarin kaɗi ɗin nan, tare da alli za ta fara kaɗi, tana murza mazari, tana saƙa zaren auduga. Khalil suka dinga dariya tare da cewa an ji wuya za a ƙare a taskira kuma, wato yanzu kin yadda kin tsufa har ma za ki haɗa taskira guda, ana taura goro, ana tauna goro, an ci ko an ci goggoro, ana kaɗin zare, lallai kam ha. Yaran kowa yana dariya wa Hajja. Hajja an ji wuya cewar Minal. Sanda ake goge haƙwara da cinyar kaji ba a gode Allah ba, sai yanzu da ake goge su da goro ko. Nan take Hajja ta fashe da kuka, amma ko kiran sunan mutuwa ba a ji ta yi ba. Kuskus ke je sai hawaye. Oyo Allah ta ita kan yanzu kan ta shiga uku, an tsangwame ta a gidan nan, yaran nan kan kashe ta suke so su yi. Amma ba bata kira mutuwan ya zo mata ba. Ayyan kuwa shi tuni ya hana Amir fita, kuma kar ya kunna wayarsa yanda su Hajja ma ba za su samu ba. Yace sun yi hutun zuwa ofis, ba mai fita ba mai shiga, sai ya gama amarcinsa za su tafi Abuja. Yarima kaɗai yake zuwa wajensa ko wajen Maisha. Dadi kuwa shi kanshi yanzu hankalinsa ya fi kwanciya, ya fi jin lafiya ma a jikinsa, amma duk da haka in dai Ayyan zai je wajensa sai ya ce ya mai da su Hajja gida, sai ya ce to, amma ya yi shiru abunsa. Ayyan ne ya same ni a bedroom ina karanta wani novel a waya. Yau kwana na uku kenan na ƙi yadda Ayyan ya ƙara ko da kissing ɗina, bayan da bai yi ba na ƙiya, na ƙi yarda. Gefen bed ɗin ya zauna, jikinmu na gogon juna, wayar ya karɓa a hannuna tare da ajiye ta can gefe, yana ƙare min kallo na maita. Kunya ce ta kama ni duba da kayan da ke jikina, riga ce mai ɗan faɗi mai hannun vest iya cibi tsayinsa, sannan shara-shara komai ana gani kamar ma ba ma kamar abun nan nawa. Sai wando jean white pencil, na sha kyau, gashi na kamar baturiya. Hannun Ayyan na ji yana yawo a ƙirjina yana murza su. Ai ban hana shi ba saboda ni ma wani daɗi nake ji, sai dai shagwaɓe fuska da na yi kamar ma zan yi kuka. Abin da ya sa ma ban abun nan ba na yi shiru saboda na san cewa ma ba zan bar shi ya je can ba dan akwai zafi. Shiru nai, sai ma ƙara gyara masa na yi, ina so nake na hana shi, amma fa ba zan iya ba gaskiya. Ba zan iya shanye wannan shagali ya wuce ni ba. Ban ma san sanda ma na fara mayar masa da martani ba cikin sallo ma da birgewa. Muryarsa na ji da ƙyar yana, "I need you baby na, please ki yadda, a hankali zan miki, babu zafi, yanzu yamma ta yi, ka bari sai dare ka ji ko?" Ni ma na maida masa kamar yadda min cikin shagwaba. "No, no, ni ban yarda ba. Yanzu nake so, sai dai idan ma ba za ki bani ba, dama ai tun da ni ba kya so na ba za haka na ce ma ba na son ka. To in kina so na ai za ki ji tausayi na, amma ke ba kya ko irin duba ido na ɗin nan ke babu a idon ki ne ban kalla ba ni kan gaskiya a'a. Murmushi na yi saboda ina son sa, ba na son ma na yi masa laifi. Ina ji ina gani cike da tsoro na ce, To ka ƙara yi kaɗan, amma kar ka yi da yawa, kaga na ji zafi ranan kaji." Ya ce ya ɗan mintsile ni ɗan kaɗan, ɗan mitsilili kike so kenan na yi ba sosai ba. Na ce to, a tunanina da gaske ɗan mitsililin ɗin ne zai yi. Ɗan mitsilili ka ce ko? To ba damuwa, kai ɗan mitsilili. Jikinsa na rawa ya fara sarrafa ni a fagen sarrafawa, sai da muka surfa juna saboda ta nan ma ba a bari na a baya, saboda daɗi ne ke kwasata kawai, ni ma na ji na iya, na fara nuna ƙwarewa ta.
A hankali yake bi da ni har ma ya samu hanyarsa. Yadda na ji nike cike da ni'ima sai dai a shafa fatiha kawai. Kai kai kai, yau ma da zafi, Allah ni ba zan yarda ba, na ji zafi. A yan a lokacin ya yi nisa, ƙara ƙanƙame ne ba ta inda ma zan iya motsi, balantana na iya ture shi. A hankali yake aikinsa, ina ihun zafi, baki na ya toshe min da nasa, sai sambatu yake iri-iri. In na ce ya ɗaga ni sai ya ce ɗan mai tsilili zai yi. Sai da ya mugun daɗewa sannan ya samu natsuwa, ya gamsu sosai. Ni kuma ina ta kuka, kukan shagwaba nake masa a yanzu. Yana ta lallashi na tare da raɗa min da yana ƙara jaddada min daɗaɗen kalamai. Yau ma na ji daɗi kuma na ji kunyansa. Na ce aka sake Allah hijira zan yi na bar garin. Dariya ya, ina zaki koma kuma? Can yankin Mambila sai mu hira tare. A kawai sai mu hijira tare. Kafa ta kafar matata. Ina shafa kirjinsa na ce ai ba zan je da kai ba, tunda kai za ka jawo na hijira. Do you know what? Sai ka faɗa. I love you. I love your everything. You are so sweet, baby. Ban ma san yadda ma zan miki bayani ba. Kwanciya na gyara tare da juya masa baya. Juyowa da ni yayi tare da cewa waye ce miki ana juya mai gida baya? Ba a yi, mantawa ne, shi yasa ma wanka za mu yaka. Ya ɗauke ni har toilet na sha, sannan muka yi wanka tare da tsarkake jikinmu. Kika sha mai. Sai da muka kwanta har ma bacci ya kwashe ni, na ji Ayyan yana shafa ni sai shan albarkatun ƙirjina yake. A hankali na tsinci muryarsa ya ce, "My Mufi, please dan Allah, this nake needing." Bakina na turo kamar zan yi kuka. Haka ɗazun ka ce ɗan mitsilili, yanzu ka ce ɗan dis, ɗan dis. Wallahi na koma baya, ku yi haƙuri. Bakina na turo kamar zan yi kuka. Sai da muka kwanta har bacci ya dan kwashe, na ji Ayyan yana dan shafa ni sai shan albarkatun kirjina yake. A hankali na tsinci muryarsa ya ce, "My Mufi, please, dan dis nake needing." Bakina na turo kamar zan yi kuka. Haka ɗazun ma ka ce min ɗan mitsilili, yanzu kuma ka ce ɗan dis. Allah akwai zafi. In ba dai so kake wajen ma ya samu matsala ba. Insha Allah ma ba zai samu matsala ba, dole dai na haƙura. A haka dole na haƙura da ya ɗan ƙara yayi na biyu. Amma wannan kam kasa haƙuri ne, kuka na dinga barkatawa saboda zafi. Na tabbata da a ce akwai wasu kusa da mu sai sun ji irin yadda nake magiya da kuka akan ya rabu da ni. A yin shi baya gajiya ko kaɗan, sambatunsa kawai yake yi, wanda ma bai ma san ma inda abun yake faruwa ba ma ya sani. Washe gari ma agin da safe kasa tashi ne saboda ya min raga-raga jiya. Shi ya min komai da komai, ina jin brush kawai dai na iya yi da kaina, amma bayan brush babu abun da na iya yi saboda duk kakale kakale na Ayyan uban gidana ne, kamar ma zai cire min makoshi. Ni ko na ce ya bani ne abuna, ba zai yi ba saboda shi yana min da zafi. Har shafa mai tare da sa kaya shi ya yi min. Muka yi sallar asuba da askar, ya ƙara gyara bedroom ɗin, sannan muka koma bacci saboda bala'i. Ƙari na ji zai nema, kawai dai na yi baccin ƙarya. Daga haka dai na gasken ya ɗauke ni. Shi ma ya san idan ya sake nema bai adalci ba, haka idan na jarabar sa ya mammatse ne kawai. Minan ma yau shiru suka ji ni, sun kasa gane kaina kwana hudun nan. Yanzu ba sa jira na ma, ba sa ma bi ta kaina kwata-kwata. Kawai dai daga sun zo kawai za su yi abin su da ya kamata. In sun yi abincin su za su ci, idan ba na ce ma shikenan sai a dafa min wanda nake so da ni da Ayyan. Amir kaɗai suke kira su ci abincin su tare. Suna kicin duk kusan Mina ce ta gama komai. Maisha waya take da Yarima da safen nan, tana yanga tare da kashe murya. "Hello dear," cewar Maisha. "Ye, ina jinka." Yarima ya wani juyi a saman bed tare da cewa, "I am just missing you." Maisha ta wani murmushin jin daɗi, "Miss you, miss you much more dear. Me kike yanzu?" "Ina kicin." "Wow, shi yasa ma na ji kamshi," cewar Yarima. Kutumele sai da na ji kamshi ta waya, ka ji ƙarya mutanen nan. Ina wani kamshi a girkina na yan koyo? Ba wani yar koyo. Ai Amir ya ce duk kun iya girki, kin ga ma na huta. Dariya kawai Maisha ta yi, sannan ya ce, "Okay, later. Allah ya kai mu." Suka yi sallama. Lokacin Mina ta gama komai har gyaran kicin. Ta ce, "Gashi nan Maisha, ki shirya dining, ni kuma bari na yi wanka ko? Wa za ki yi wa wanka yanzu? Ke, ki bari mu ci sai ki je ki mana. Wai ko da saurayinki a gidan nan ne ni kan eh? Ba kya so ki fito falo sai kin yi kwalliya, ko ina zaki sai kin yi kwalliya. Anya!"
Mina jin sharrin da Maisha za ta kulla mata ta fasa zuwa ta yi wankan. Doguwar riga ta sanya bulu a jikinta da ɗan siririn gyalenta, ta ce, "To mu je mu karya." Sun zauna a dining kenan sai ga Amir ya ci uwar wanka kamar ma zai je wajen ɗaurin aure. Shadda light blue ta sha aiki, ɗinkin kamar ma an a jikinsa aka ɗinka rigan ɗas da shi. Sai kamshi yake bulbulowa, ya yi wani fresh da shi. Sumar sama mai yawa sai sheƙi take, ga gemu na matasa dan firit tare da saje kaɗan. Ta suwa kuke kenan? Maisha ta yi dariya ta ce, "Gaskiya yau ka yi fa. Ka fi koyaushe kyau, amma Yarima ya wuce ka." Minar kuwa na kallon Amir sai ko ta yi sauri ta tsuguna a ƙasan dining ta ɓuya, gelenta ta sa tana goge fuskarta wai kar a ga maiko. Amir ya ce, "Yarima ɗin me yarinya, ai bobonki bai kai ni haske ba, amma dai ba za ka ce dai baki ko kuma chocolate ba ko ka sani. Gashi dai doguwa, hancinsa kamar biro, ɗan gayu na ƙarshe." Dariya Amir ya ce, Ke kika sani kuma wannan ni ba ruwana. Kamar ma na ga Minar a nan ko?" Amir ya furta. Maisha ce, "Tana ƙasan dining yau, aljanunta ne suka motsa, tsoron mutane take ji. Daga na cewa za ta yi wa kwalliya da safe shine fa ta ji tsoro ta fasa fita. Yanzu kuma tana ganin ka shine fa ta ɓuya, ka san nan wai tsoron ka take ji. Aljanun tsoro ne suka shige ta." Dariya Amir ya tare da tsugunawa ƙasa ya leƙa sai ko Mina ta ƙara yin ƙasa tare da ɓoye fuskarta. Ya ce, "Yau sai na ga me kike ɓoyewa." Eh, kamar zai kamo ta. Ta fita da rarrafe ta miƙe da sauri ta koma bedroom. Mina ta saba da kwalliya, idan ma bata yi ba jin daɗin rayuwarta babu, haka take. Wanka ta yi ta shirya cikin doguwar riga lace, ta yi kyau matuƙa. Sai lokacin ma ta fito suna ta cin abincinsu. Sannan ita ma ta zo ta zuba nata ta fara ci. Amir ya kalle ta ya ƙara kallon ta sannan ya ce, "Baki gaishe shi ba yau. Ina kwana? Ka tashi lafiya?" Ta ce lafiya. Ta ce lafiya. "Good, kin kyauta wa kanki. Da ba don haka ba yau da sai kin faɗa wa 'yan garinku." Dariya suka yi gaba ɗaya. Mina yau fita zuwa Islamiyya za su yi. Ta kai wani kuɗi dai tana kan hanyar ta na dawowa gida da yamma, wani saurayin matashi wanda ma bashi da makusa makusa ko kaɗan ta ko ina ma cikin dalleliyar motar sai dinga bin Bina ta saurare shi, amma fatake sai da suka zo har ma gida. Matashin ya firgita da ganin irin wannan katafaren gida. A ransa ya ce da gani ma dama kalar masu kuɗi ce ita. Haka da yake ta kallon gidan da Mina ta shiga, da yake Islamiya babu nisa da gidan yasa ta fita haka. Mai mota dai haka dai ya yi shahada ya tura ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan cewa dan Allah ya kira masa wancan yarinya. Mai gadi ya ce Mina sunanta, bari a faɗa masa. Ina falo muna tare da Maisha da ke can tana chat sai Amir. Mai gadi ya yi sallama tare da cewa, "Mina, kin yi bako yana waje, wani mai jar mota." "Na san wannan mai nacin ne." Amir ya ce, "Kina ji fa, ki je mai bi ma yayan tsitso ne. Yayan tsito ne." Wani haushin Amir Mina ta ji da ta rasa ma gane ma menene ma kawai ta ce, "Ka ce ina zuwa." Mina ta miƙe ta shiga ɗaki don ta ƙara ɗan gyarawa ta fito. Kafin ta fito Amir ya fita wajen saurayin, kawai dai ya ce ya haƙuri an kawo kuɗin auren Minat, shi yayanta ne. Saurayin ya ce babu komai, Allah ya tabbatar da alkhairi. Ya shiga motarsa ya tafi yana cike da jin haushin Amir, ko ƙarya ma yake oho. A ransa ya ce su je da ‘yarsu don ubansu. An fasa auren wannan abun na rufawa juna asiri ne, amma mutane sun zo kawai ya zo an wani koransa, iskancin banza kawai. Daga zaran an ga abu ana so sai a bi a dinga ma mutane walakanci. Haka kawai fa ringa sambato kamar wanda ya zare idan ya tsabagin ya ga shan kai. Na zo yin wani abu ne fa sai wani abu ya faru. Duka duka a nan wurin zan dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. A saboda haka masu saurare, a kullum da koyaushe jan kunne da kuma tunatarwa. Idan muka yi la'akari da ɗabi'u na wannan yarinya Minat na son ta yi kwalliya a gida, gashi gidan akwai yayarta, akwai ƙanwarta, akwai ƙanin mijin yayarta. To a ɗan bayan cikin labarin nan kamar na ce wata soyayyar sai gidan mata da miji su kaɗansu, ba family house ba. To amma kuma wani ɗaukan darasin sai kuma family house. Wani ɗaukan wasu ililmukan rayuwa, especially mata, Family house. Wato daga ɓangaren yaya zan koyi zama da mutane, daga ɓangaren yaya zan koyi kalan abu kaza da wancan take, yaya zan yi. Sai dai kuma matsalan akwai wanda za ta iya ɗaukan mara kyau ta bar mai kyau ɗin, akwai wanda kuma za ta yi watsi da mai kyau a mara kyau ɗin ta ɗauki masu kyau ɗin. To shi family house ko in ce zama cikin mutane yana ƙara ilimi fiye da, amma takura kan akwai shi. Sai ka yi karatun ta natsu, ko in ce kin yi karatun ta natsu, kin yi haƙuri tukun za ki jimre zama a cikin mutane, especially family house. Saboda an ce family house, watakila mijin da ya kawo ki akwai yayarsa, yayansa, matan yayunsa, ƙannensa, yayunsa in sun zo gadara, isa, mulki, sarauta, iyayensa in sun zo, wato banda ma mahaifiyarsa ko mahaifinsa, ƴan uwan mahaifin ko mahaifiyar, isa, gadara, ke dai kawai zaki zama irin dai kin gane ai. Dole zaki biyayya. Wani gidan ma zaki zamto kamar ke ma'aikaciya ce a gidan, wato komai ayya wance yi min, ba ma ayya ina son abu kaza a yi min. To ya ka iya, sai ka yi haƙuri. In ka mayar kuma watakila mata ma girme ka haife, ta girme ki haife, ba yadda kika iya. Baran cika ku da surutu ba, dan babu komai a ciki face ɗaukan yanayin ilimin rayuwa. Dalilin yin maganan yanzu ba komai ba ne saboda kwalliya. Kin ga dai za ki ga in kina kwalliya wata za ta kwaikwaya, kin ga ta kin samu lada, tunda za ta kalli kina mugun bala'in kwalliya. Watakila in mijinki mai kishi ne kuma ya ce a'a wannan abin da kike kina kallon ba ne kaɗai ba ne a gidan nan, amma saboda ba kya kishi na, ba kya tsare min kanki, kin ce kina ta yi wasu suna kallo. Wani fa kenan ba zai tunanin ƴan uwansa ne kuma shi ya ki gidan ba. Gwaran faɗa miki na san kara ka tabara da ke. To sai kuma a ƙannin da kuma ƴaƴa, wato ƙanninki, ƙannin mijinki ai ƙanninki ne ko, da wasu ƴaƴansu da sauransu. Family house aka ce ba wanda babu. To za su kalla, wallahi mu je ɓangaren anti wance ta iya kaza, wallahi anti wance ta saka kaza kaya, wallahi suna karɓanta. Anti wance ta iya zaɓen kaya, ita za ta zaɓa mana anko. A'a ni kan kayana taro na ma yana wurin anti wance, wallahi ni kan ita ce take ɗaura min da sauransu. Kin ga a nan kin sake kin kwashe musu ƴaƴansu, sai ki ga baba tana ma yarinya magana, ke yanzu kina cewa kaza ne, ita ce wallahi ita anti bata ce kaza ba, ita kan wallahi tana ma maman da taurin kai. To kar ki amfani da wannan dama kuma ki lalata musu yarinya, wato ki sa ta bi ki ta kibin uwarta har uwarta mata baki. Dan kin ga iyaye daga sun gani yanzu shegen yarinya na, saboda ni ba na haife ta tare yana ni, sai dai wancan ne za ta bi magananta, sai kishi ya shiga ciki kuma a fara rikici. To ba haka nake nufi ba. Allah Ubangiji ya ganar da mu, Allah kuma ya shige mana gaba, Allah kuma ya taimake mu a lamuran yau da kullum. Haƙuri dai har kullum za ku ci gaba da haƙuri da rayuwa, saboda wata shari'a kawai sai a lahira.